Shekarun ritayar likitoci da sauran jami'an lafiya a wani yunƙuri na daƙile barazanar ci gaba da ficewarsu zuwa ƙetare da kuma ba su damar ɗaukar lokaci suna bayar da gudunmawar da ta dace. Ko da yake ma'aikatan na ɓangaren lafiya, kama daga likitoci da sauran jami'an lafiya, na da mabambantan ra'ayoyi kan wannan mataki na shugaban ƙasar.
A gaskiya ni dai a nawa ra'ayin, kin ga abin is optional ne. In kina da ra'ayi za ki iya dora, in ba ki da ra'ayi shi kenan. Amma ni a nawa ra'ayin gaskiya ni ban da ra'ayin karawa gaskiya. Shekarun ka sun tafi, tun da ƙuruciyar ka kake aikin nan, yanzu girma ya zo, shekaru sun zo. Aikin nan ga wahala. Ka zo ka ƙara kanka wata shekara 5, to tun kana iya tashi wata ran zaka kwararrabe ka kuma ka gara ma tashi ai kai aikin ko.
Wannan abu da shugaban ƙasa ya yi yana da matuƙar amfani ga likitoci, saboda zai ba da dama ne mu ƙara samun likitocin da za su ci gaba da aiki wa ƙasa duk da shekarun retirement ɗinsu an ƙara shi su. Amma mu ma'aikatan kiwon lafiya da likitoci, abu ne da ya ƙara kamar wani nauyi ne ya ƙara hawa kanmu.
Gaskiya yana da kyau dai in aka ce optional. In aka ce optional, masu so sai su abin nan, wa'anda ba sa so kuma sai su rejection.
Wannan zai ba da daman a ci gaba da samun mutane da suke da experience, wanda suka san aiki sosai, suka ƙware, domin sun yi shekaru suna kan aikin, kuma su ƙara lokaci kafin retirement ɗinsu.
Gaskiya ni ra'ayina, idan mutum ya kai wannan shekarun har ya zai kai wannan 35 ko shekara 60, a gaskiya yana buƙatar ya huta, duk jikinsa ya ansa tun da jajayen sawu.
To har yanzu muna Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ce za ta samar da jami'an tsaro na musamman da za su yi aikin baiwa wato tarakun lantarkin ƙasar kariya a ƙoƙarin da take na kawo ƙarshen yawan hari da ɓata gari ke kaiwa tarakun lantarki a ƙasar. Kamar yadda za mu ji wannan rahoto na Ismail Karatu Abdullahi.
Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Olubunmi Tunji Ojo ne ya bayyana hakan yayin wani taron manema labarai a Abuja.
Jami'an tsaron za su yi aiki ne kamar yadda waɗanda aka samar a fannin haƙar ma'adanai suke yi. Za mu ci gaba da tattaunawa da ministan lantarki akan wannan batu, domin a shirye muke wurin tabbatar da kariya ba ga turakun lantarki kawai ba, har da na sadarwa.
To ko yaya masana ke ganin wannan mataki da gwamnatin ke shirin ɗauka a nasu mahanga? Muhammad Sani Makiga masanin tsaro ne.
Yana ɗaya daga cikin hanyoyi na magance wannan matsalar. Dole sai an yi aiki da waɗannan na'urori na zamani da muke magana, tracker, saboda samun wannan runduna na musamman kaɗai bai wadatarwa. Saboda wannan tracker zai rinka ba su alarm ne, wuri kaza gashi abu kaza na faruwa.
Su ma 'yan ƙasar ba a ba su a baya ba wurin bayyana ra'ayinsu.
Sunana Anas Yahaya. Gaskiya wannan special squad da gwamnati za su samar zai taimaka wurin daƙile wannan vandalization da ake yi.
Sunana Abdullahi Ahmad Ibrahim. Idan ana son a samu maslaha ga wannan abubuwan, wanda akwai technology da za a yi amfani da shi na samar da kyamarori waɗanda za su yi alerting ɗin waɗannan special squad ɗin.
Daga farkon watan Janairu zuwa ƙarshe na wannan shekara da muke ciki ta 2025, sama da turaku 20 ne ɓata garin suka lalata a wurare daban-daban a faɗin Najeriya. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
To nan kuma kwamitin gyaran kundin tsarin mulki na Majalisar Wakilan Najeriya ya ce ya karɓi buƙatar ƙirƙiro jihohi 31 daga sassan ƙasar domin ƙara yawan jihohin da ake da su akan 36 da ke wanzuwa yanzu haka. Shugaban kwamitin Benjamin Kalu, wanda shine mataimakin shugaban majalisar wakilai, ya bayyana haka a zaman majalisar. Rundunar sojin jamhuriyar Nijar ta tabbatar da kashe mata sojoji 10 a wani harin kwanton bauna da aka kai musu a yammacin yankin Tilaberi da ke kusa da iyakar Burkina Faso, inda jami'an ke fafatawa da mayaƙan kungiyoyi masu ikirarin jihadi. Ga ka misali ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa da rundunar sojojin Nijar ɗin ta fitar a jiya Laraba, ta ce 'yan ta'addan sun kai wa sojojin da ke aikin binciken barayin shanu hari ne, duk da cewa tawagar sojoji ta sama da kuma ta ƙasa da suka bi sawun ɓata garin ba su cin musu ba. To sai dai sanarwar ta ce a ranar Talatar da ta gabata, tawagar sojojin Nijar ɗin ta gano inda maharan suke, lamarin da ya sanya suka kai musu hari, wanda nan take suka kashe mutum 15 daga cikinsu. Garuruwan da ke kan iyakan ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun kasance mafakan mayaka masu ikirarin jihadi da ke da alaka da ƙungiyoyin IS da kuma Alka'ida, waɗanda ke kai har-hare kan jami'an tsaro. A watan Yulin shekarar 2023 ne dai sojoji suka yi juyin mulki a Nijar ta hanyar hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum.
Wanda ya kasance jigo wajen yaƙi da 'yan ta'adda a yankin yammacin Afirka.
To daga jamhuriyar Nijar za mu sake komawa Najeriya, inda ƙasar ta bayyana yiwuwar dawowar wasu daga cikin ƙasashen da suka fice daga ƙungiyar ECOWAS. Mai magana da yawun shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, wato Sunday Dare ne ya sanar da haka. Mun tuntuɓi Farfesa Kamilu Sani Fagge, masanin siyasar duniya daga Jami'ar Bayero da ke Kanon Najeriya, daga kuma tsokacin da ya yi.
A dama abin da ya nuna gazawar tsarin diplomasiya ne da siyasa. A taƙaice, ba mamaki idan aka yi amfani da diplomasiya a ga warwarewar wannan matsala, amma ja ba fa zai warware matsalar ba, sai dai ya ƙara taɓarɓarawa, musamman yadda ita Najeriya yanzu take haba-haba da ƙasar Faransa, wanda su kuma ga matakin da suka ɗauka a kan Faransa. Don haka ita kanta Najeriya tana da gudunmawa babba da za ta iya takawa wajen warware wannan rigima, wato ma'ana kar ta ƙara firgita su, kawai sai dai amfani da diplomasiya. Yin haka zai kawo ƙarshen wannan matsala, kuma ba za a yi mamaki ba idan aka ga cewa diplomasiya da siyasa sun yi tasirinsu wajen warware wannan badakala da take faruwa a yanzu.
Masanin siyasar duniya wato Farfesa Kamilu Sani Fagge daga tarayyar Najeriya kenan. Mayaƙan M23 da ke samun goyon bayan Rwanda sun ƙwace iko da wani gari mai arzikin ma'adanai da ke gabashin Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, wato lardin yammacin Kivu, sabanin tsagaita wuta na ra'ayin kai da suka sanar a wannan mako. Ga Abida Shu'aibu Baraza ɗauke da ƙarin bayani akai.
Kame garin Inyabibwe da ke tafkin Kivu ya matso da mayaƙan na M23 kusa da hedikwatar lardin Bukavu da ke da nisan kilomita 40, kuma garin da mayaƙan suka ce ba su da niyyar kamawa a makon da ya gabata. Mutum takwas da suka hada da jami'ai na gida da wakilin ƙungiyar fararen hula da 'yan tada ƙayar baya da kuma majiya daga tawagar tsaro ta ƙasa da ƙasa, dukkansu sun tabbatar da faɗuwar Inyabibwe a hannun mayaƙan M23. Inyabibwe, inda ake haƙar zinare da coltan da sauran ma'adinai, cibiya ce ta kasuwanci da tafi kusa da Bukavu daga Goma, hedikwatar lardin Kivu ta Arewa. Ministan sadarwa na Congo, Patrick Muyaya, ya bayyana wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa mayaƙan na M23 sun karya dokar tsagaita wutar ne da daddare kuma sun fuskanci turjiya daga sojojin gwamnatin Congo a kewayen Nyabibwe. Wannan nasara na nuni da sabunta yunkurin M23 na kame Bukavu da mayaƙan suka kaddamar bayan kame Goma.
Tani kuma wata kotun soja a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta bayar da sammacin kama tsohon shugaban hukumar zaɓen ƙasar Corneille Nangaa, wanda ake zargi da haɗa kai da 'yan tawayen M23 domin kifar da gwamnati. Sanarwar da kotun ta fitar mai ɗauke da sa hannun Kanal Mbuta Muntu ta ce an bayar da umarnin gaggawar cafkoshi a duk inda yake tare da ta sakeyarsa zuwa ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar jihohi biyu a kudancin Sudan na dab da fuskantar ibtila'i sakamakon barkewar rikicin da ya sanadiyar mutuwar mutane kimanin 80 a ƙasar. Ga Hauwa Aliyu ɗauke da ƙarin bayani.
Rikicin ya ɓarke ne a baya-bayan nan a jihohin Kordofan ta Kudu da Blue Nile tsakanin jami'an soji da wani tsagin ƙungiyar SPLM a ƙarƙashin jagorancin Abel Aziz Alhilu. Mazauni kuma jami'in jin ƙai a ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Sudan, Clementine Nkweta Salami, ya ce rikicin ya janyo asarar rayuka da dama, inda ya yi Allah wadai da rahoton amfani da mata da yara ƙanana a matsayin kariya a Kadugli tare da tsare fararen hula, ciki har da yara, wadda hakan na iya zama barazana ga ayyukan jin kai a yankin. Tuni mazauna Kurdufan suka fara fuskantar matsalar ƙarancin abinci da rashin abubuwan gina jiki. A kwanakin baya sojin ƙasar da ƙungiyar SPLM sun zargi juna da kai hari kan fararen hula a yunkurin mamaye yankin. Tun a watan Afrilu na shekarar 2023 ake fuskantar tashin hankula a Sudan, wadda ya yi sanadiyar tagayyarar mutane da dama tare da raba miliyan 12 daga mahallansu, yayin da kimanin mutane miliyan 23 aka jefa su cikin yunwa.
To labaran na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙwararru daga sassan duniya za su tafka muhawara kan fasahar ƙirƙirarriyar basira daga wannan Alhamis zuwa Juma'a. Wani taro da aka fara a birnin Paris na Faransa gabanin babban taron da jagororin ƙasashe za su yi akan ƙirƙirarriyar fasahar wadda ke samun ci gaba cikin sauri.
Ga Michael Kuduson ɗauke da ƙarin bayani.
Dubban mutane ne ake sa ran za su halarci wannan taro, wanda makasudinsa shine cimma matsaya akan fasahar da ta hargitsa sana'o'i da dama a cikin ƙasa da shekaru 2, tare da tabbatar da ci gaba da kasancewar Faransa da ma nahiyar Turai a cikin waɗanda ake gogayya da su a fagen ƙirƙirarriyar basira. Faransa na da ƙudurin kwadaita wa 'yan ƙasar ta sha'awar amfani da fasahar AI a kowane fanni na rayuwa, inda za su bibiyi yadda ake gudanar da fasahar tare da tabbatar da bin ƙa'idoji. Masana kimiyya da suka hada da Yann LeCun, shugaban sashen kirkirarriyar basira a kamfanin Meta mai dandalin sada zumunta na Facebook, za su tattauna tasirinsa a fannoni da dama. Ɗan ƙasar Faransa, wanda yake ɗaya daga cikin waɗanda suka asasa fasahar, da wasu manyan masu bincike sun yi taron cin abincin dare da shugaba Emmanuel Macron a ranar Laraba, kamar yadda fadar Elysee ta bayyana.
Hukumar Lafiya ta Duniya ta kafa wata gidauniyar tara dala biliyan 1 domin cike giɓin da Amurka ta haifar mata, inda ya zuwa yanzu kuɗin da aka tara a wannan asusu ya tasamma sama da dala 100,000. Tania Kechushi mai shekaru 46, wadda ita ce jami'ar hukumar da ta buɗe wannan asusu, ta ce ficewar Amurka daga WHO da Donald Trump ya yi, shakka babu ya haifar da gibi mai girma ga hukumar. A ranar Laraba ita ma ƙasar Argentina ta fitar da sanarwar ficewarta daga WHO ɗin, abinda ake ganin shi ma zai kawo cikas ga ayyukan hukumar. Shugaba Donald Trump ya kaba a yau Alhamis ya faɗa cewa Isra'ila za ta mayar da Gaza ga Amurka idan aka kawo ƙarshen rikici, kuma ba za su buƙaci wanzuwar sojoji a shirinsa na sake gina yankin ba. Shugaban na Amurka na magana kusan 'yan sa'o'i bayan ganawa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu. Seidik Abba, masanin siyasar ƙasashen duniya kuma mazaunin ƙasar Faransa, ya yi tsokaci a kai.
Wannan sanarwa da shugaban Amurka Donald Trump bayan ya karɓi zuwar shugaba Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kawo rududiya gaba ɗaya a cikin duniya. Ba cikin ƙasashen Laraba ba, kuma ba cikin ƙasashen da suke goya ma Palestina ba kaɗai baya. Rududiyar ta gama duniya gaba ɗaya, saboda lalle abun ya kawo matsala kan in ka ɗauki dokokin Majalisar Ɗinkin Duniya da dokokin da suke shirya abubuwa na tsakani-tsakani a duniya. Ba a iya ɗaukar mutane da ƙarfi da yaji a fidda su daga ƙasarsu a kai su wani wuri saboda ana so a yi wasu gine-gine wurin. To idan ka ga shugaba Amurka shi da kanshi ya ja baya, saboda wannan abu dai ba wanda yake yiwuwa ba ne, ko Amurka tana da ƙarfi ba zai isa a yi haka ba. To lalle kuskure ne, kuma yana nuna kamar yadda shi shugaban Amurka yake lissafi, lalle abu da yawa wanda yake yi ya mai da kama a duniya babu kowa sai Amurka. To wannan kasan ba zai yiwu ba.
Seidik Abba, masanin siyasar duniya daga Faransa kenan. Sun rundunar sojin saman Faransa ta aike wa Ukraine jiragen yaƙi samfurin Mirage 2000 yayin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar har-haren Rasha. Ministan tsaron Faransa Sebastien Lecornu ya ce matakin na daga cikin alkawarin da shugaba Emmanuel Macron ya yi wa Ukraine ɗin a watan Yuni, wanda ya ce za a kuma horas da matukan jiragen saman Ukraine, wanda ya ce na daga cikin aikin soji na haɗin kai a tsakanin ƙasashen biyu. A watan Agusta ne Ukraine ta karɓi wasu jiragen yaƙi da Amurka ta aika mata samfurin F-16. Ƙasar India ta ce tana tattaunawa da fadar White House don ganin cewa ba a ci zarafin 'yan ƙasarta da aka tasa ƙeyarsu gida daga ƙasar Amurka ba. Kamar yadda ministan harkokin wajen ƙasar Subrahmanyam Jaishankar ke shaida wani taron manema labarai. A ranar Laraba ne dai wani jirgin sojin Amurka ɗauke da Indiyawa 104 ya sauka a jihar Punjab, abin da ya haifar da cece kuce musamman daga 'yan adawa, waɗanda suka buƙaci tattaunawa a majalisar dokokin ƙasar kan yadda aka mayar da 'yan ƙasar zuwa gida. Ta sakiyar Indiyawan dai na zuwa ne yayin da Donald Trump ke shirin ganawa da Firaministan Indiya Narendra Modi a birnin Washington.